GRA scholarships, wannan shine the most easiest scholarship da mutum zai samu a matakin karatu na master's degree ko PhD degree studies, wanda tana covering na tuition fees, accommodation, food da kuma other living expenses. Nau'i na wannan scholarship ana kiranta da Graduate Assistantship Funding, wanda mafi yawancin mutane ba su san da wannan type of scholarship ɗin ba, ya mayar da ita ta zama less competitive da kuma high acceptance rate matukar mutum ya yi providing na required document. A cikin wannan video za mu yi magana in detail game da wannan type of scholarship wanda ake kira da Graduate Assistantship Funding, da kuma kasashe waɗanda suke bayar da irin waɗannan scholarship, da kuma system ko kuwa hanyoyi da ake bi domin ɗaukan ɗalibai through wannan scholarship, da kuma required document, ma'ana takardun da ake bukata na application na wannan scholarships, sannan yadda ake neman wannan scholarship, yaya mutum zai samu advertisement ko kuwa wato sanarwa na an buɗe vacancies na waɗannan type of scholarships, sannan yadda mutum zai samu application nasa through Hausali GRA application service. Game da wannan Graduate Assistantship Funding Scholarship, ita nau'i na wannan scholarship ana bayar da ita ne ga ɗalibai waɗanda suka kammala karatunsu na bachelor's degree ko kuwa HND ko kuwa master's degree, wanda suke neman karatu a mataki na master's degree ko kuwa PhD degree studies, wanda wannan scholarship zai ba su daman samun admission a makarantu da ke kasashen waje, wadda idan sun fara karatu za su fara samun monthly allowances, wanda wannan monthly allowances zai ba su daman covering na tuition fee nasu gabaki ɗaya, da kuma samun kudin accommodation da kudin abinci da kuma sauran living expenses. Ita wannan Graduate Assistantship Scholarship is divided into two. Akwai GRA, Graduate Research Assistant, sannan akwai GTA, Graduate Teaching Assistant. Idan an zaɓi mutum under GRA, Graduate Research Assistant, zai ringa taya wannan supervisor nasa na master's degree ko PhD degree studies wajen research activities kamar literature review, data analysis da sauransu. Idan kuma an zaɓi mutum under GTA, Graduate Teaching Assistant, na karatunsa na master's degree ko PhD degree, zai ringa taya supervisor sa na wannan karatun master's degree ko PhD degree wajen grading na assignment na ɗalibai da kuma lab supervisions na ɗalibai da sauran makamantan waɗannan abubuwa wanda ya shafi teachings. In both cases, idan an zaɓi mutum ko dai under GRA ko under GTA, zai samu enrollment a cikin master's degree ko PhD degree, sa'annan za a ringa biyan sana monthly allowances wanda zai cover masa da tuition fee, accommodation, food da kuma other living expenses. Daga cikin kasashen da suke bayar da irin wannan nau'i na scholarships ga international student akwai USA, France, Canada da kuma Malaysia. Malaysia ita take da minimum requirement na document wanda ake bukata wajen application na wannan scholarships. Da haka ita take da straightforward recruitment process da kuma easy way da mutum zai samu vacancies advertisement. Sauran kasashe kamar USA, France da kuma Canada, wani lokaci akan buƙaci International English Proficiency Test kamar Duolingo, GMAT da kuma IELTS. Wasu kasashen kuma dole sai mutum ya zama citizenship na waɗancan kasashe, don haka Malaysia was marked as recommended for application of GRA, Graduate Research Assistant vacancies for international student. Game da process of recruitment ko kuwa hanyar da ake bi na ɗaukan ɗalibai under waɗannan scholarships, akwai three stages. Stage number one shine application phase. A application phase mutum zai nemi vacancy ko kuwa advertisement available slot na wannan scholarship. Sannan ya duba requirement, eligibility, idan ya yi passing sai ya tura application nasa na wannan scholarship. A stage number two shine interview phase. Idan mutum ya samu shortlist, za a kira shi na interview online. Bayan ya kammala wannan interview sai ya shiga phase number 3, wanda shine the last phase. Idan an yi selecting nasa, za a turo masa da offer letter. A cikin wannan offer letter akwai wato duk negotiation da ya kamata, kama daga salarin da za a biya sana monthly na wannan study da zai yi, da kuma offer na admissions, da kuma sauran abubuwan da ya shafi wannan scholarship da za su basa in detail a jikin wannan offer letter. In terms of required document na wannan scholarships application, akwai academic CV, wanda shine the most important document a cikin jerin takardun da ake bukata wajen application na wannan scholarship. Akwai bambanci tsakanin academic CV da kuma job CV, wanda a nan ana bukatar academic CV. A cikin bidiyoyinmu na Hausali a cikin YouTube channel, akwai bidiyon da muka yi musamman akan academic CV, inda muka bayar da detail yadda mutum zai biya rubuta wannan. Akwai template wanda kuma muka yi producing, mutum zai iya amfani da ita wajen wato saka datas nasa domin ya samu CV nasa a academic CV template. Mutum zai samu link na waɗannan videos da kuma wannan CV under description na wannan video. So academic CV is the important document da ake bukata a application na GRA scholarships. Sannan abu na biyu, ana bukatan statement of purpose, SOP, ko kuwa cover letter. It depends, wani lokaci sukan tambayi cover letter, wani lokaci sukan tambayi statement of purpose, wanda dukansu wato kana pitching na application naka, ma'ana kana gabatar da application naka beside wato abubuwan da ya shafi da certificate naka da sauransu. Sannan abu na karshe, wani lokaci akan tambayi transcript ko kuwa certificate. So amma the important part shine the CV da kuma wannan international passport. Waɗannan su ne the most required document. Sauran kuma wasu application ana bukata, wasu kuma ba a bukata, so it's very flexible. Hanyar da ake bi domin samun information game da vacancies ko slot waɗanda suke a buɗe for applications, akwai university website, wato makarantu ko jami'o'i waɗanda suke bayar da irin wannan nau'i na scholarships suna publishing na waɗannan slot a cikin website na waɗannan makarantu, wanda mutum idan ya shiga website na makarantar zai samu section da ake warewa na careers. A nan ne zai duba cikin wannan section, zai samu post koko information game da available vacancy koko slot na irin wannan nau'i na scholarship, tare da information game da requirement na wannan scholarship da kuma eligibility criteria. Akwai kuma hanya na biyu, shine through social media pages na potential supervisors ko kuwa na still waɗannan universities a cikin social media pages irin LinkedIn. Irin wannan platform na LinkedIn tana bayar da dama ga ɗalibai su samu information game da available slot wanda supervisors suke posting a cikin waɗannan handles nasu, ko kuwa university suke posting a cikin handles nasu. Waɗannan hanyoyi biyu ne ake samun information game da waɗannan wato vacancies ko slot na GRA scholarships. A Hausali Agency, bayan long investigation da kuma deep research, mun yi compiling na gabaki ɗaya databases da kuma social media handles na jami'o'i da kuma organization da suke bayar da irin wannan nau'i na scholarship of graduate research assistant na kasar Malaysia gabaki ɗaya, wanda daga nan muka yi creating na GRA framework wanda zai ba wa ɗaliban damar samun advertisement na waɗannan position wanda study background nasu ya yi meeting na wannan evaluation ko kuwa ya yi meeting na requirement and eligibility criteria na waɗannan positions. Haka muka tsara yadda steps da zai ba wa ɗalibin dama application na wannan scholarship completely. Wannan ya kai mu magana game da Hausali GRA Application Scholarship Service. So ita wannan Hausali GRA Scholarship Service, mun yi creating na wannan framework domin taimaka ma ɗalibai samun application na Graduate Assistantship Funding Scholarship a ƙasar Malaysia a positions waɗanda ake offering under Fundamental Research Grant Scheme, wanda aka fi sani da FRGS, wanda take ƙarƙashin Ministry of Education na ƙasar Malaysia. Wannan scholarship shine wanda yake covering na tuition fee, accommodations da kuma other living expenses through monthly allowances da ake bawa mutum bayan ya samu enrollment a cikin master's degree ko PhD degree under wannan GRA scholarship. What actually we do a cikin wannan application service, za mu yi matching na takardunka da kuma available positions na waɗannan graduate research assistant funding vacancies, wanda idan ya yi matching da abin da suke nema, sai mu crafting na Wato application material, kama daga abun da ya shafi wato cover letter ko kuwa statement of purpose zuwa academic CV ka, mu tura application naka directly zuwa waɗannan wato available vacancies waɗanda suka yi matching da requirement da suke bukata. So wannan package na application service yana ɗauke da wato applications na vacancies guda hudu. So each package da mutum ya saya zai samu applications na vacancies har guda hudu. Wato idan ya biya wannan kuɗin package, za mu nemi duk waɗannan wato available vacancies, sai mu zaɓi daga ciki wanda ya yi matching da academic background nasa har guda hudu, sai a turo da application nasa for four vacancies, wanda zai increasing chances nasa. Idan bai samu a ɗaya ba, mai yiwuwa zai samu a cikin ɗayan. Abu na biyu kuma, za mu yi tailoring na duk application material ya zama ya yi meeting na abun da ake nema cikin wannan applications. Sai kuma academic CV drafting. Idan bai da ita completely, za mu drafting masa academic CV. Idan kuma yana da ita, za mu yi refining na wannan academic CV. Lastly, kamar yadda muka faɗa, akwai interview a cikin recruitment process na irin wannan scholarships. Za mu taimaka masa da tips na preparation for this interview. Waɗannan su ne aikin da muke yi a cikin wannan service na Hausali GRA Scholarship Application Service. Hanyar da mutum zai bi domin samun mu yi masa application na wannan GRA Scholarship Application Service: abu na farko, mutum zai turo mana da takardunsa kamar academic CV. Idan bai da ita, kawai zai faɗa mana bai da wannan. Sai kuma turo mana da international passport da kuma transcript, sai kuma certificate. Idan bai da certificate, zai iya kawo ko statement of purpose ko kuwa letter of completion, ko kuwa idan yana final year na studies, still zai iya turo mana da wato transcript up to semester da yake karatu currently on. Don all these options suna bayar da wato eligibility na application na irin wannan nau'i na scholarship. Abu na biyu, sai biya kuɗin wannan aiki namu da zamu yi na application service. Wannan kuɗi da zai biya, as a disclaimer, baya sayan wannan scholarship kuma baya sayan admission daga gare mu, don mu ba ma yi wa mutum alkawarin admission ko kuwa alkawarin scholarship. Aikinmu shine professional application na waɗannan scholarships by make sure mun yi submitting duk required document professionally presented. Waɗannan su ne hanyoyi da mutum zai bi domin samun application nasa na GRA scholarship through Hausali Agency. Bayan ya gama payment, za mu fara wannan tallying na wannan academic document nasa da kuma available vacancies. Immediately sai mu prepare na waɗannan takardu, mu turo da application nasa. After sending the application, za mu tura wa mutum screenshot na duk waɗannan application documentation da kuma wato preview na wannan application as a file. So wannan shine in detail bayanai game da Graduate Assistantship Funding Scholarship ko kuwa GRA Scholarship, wanda take da high acceptance rate da kuma lower competitions, wadda mafi yawancin ɗalibai ba su san da ita ba ko suna neglecting na such type of scholarship, amma ita ne take da saukin samuwa, wanda matukar mutum yana neman scholarship a matakin karatu na master's degree ko PhD degree under scholarship da zai cover masa da tuition fee, accommodation, food da kuma other living expenses, wannan ne the most easiest scholarship da zai samu, wanda mafi yawancin ɗalibai suna neglecting na such type of scholarship. Wasu daga ciki sun san da wannan, wasu daga ciki kuma ba su san da wannan scholarship din ba completely. Ya mai da ta zama the easiest sannan the less competitive scholarship. Idan mutum yana bukatar mu yi masa na application na scholarship, zai iya contacting namu directly a cikin lambar waya da za mu aje karkashin wannan video, ko kuwa ya taho cikin website namu kai tsaye. Zai iya ordering na wannan service idan ya rubuta www.selar.com/gra a cikin Google ko kuwa duk wani search engine, zai kawo masa waɗannan bayanai da na yi a rubuce. Sannan zai iya ordering na wannan service, ya turo da takardunsa domin samun application nasa instantly, right away. This is Graduate Assistantship Funding Scholarship information. Stay tuned for more update.